Mafita ko makara ga matasa? Batu nake kan cirani zuwa ƙasar Libya, inda lokuta da dama wasu daga cikin matasa 'yan Najeriya ke shiga tarkon mutuwa yayin da suke neman rayuwa mai gishiri a Libya ko kuma kan hanyarsu ta tsallakawa Turai. Sai dai kash, da yawa daga cikinsu kan fada wahala. Idan ta zo da ƙarar kwana, wasu kan rasa rayukansu a hanya ko a ƙasar. Daga ƙarancin guzuri zuwa lalacewar motoci a hamadar Sahara da fataken kan shafe sama da mako guda cikin cunkoso da haɗarin ƙarewar ruwan sha a tafiyar, ya sa Libya ta zama tamkar tarkon mutuwa. A cewar wani matashi Aliyu, ɗaya daga cikin matasan da ke ƙasar yanzu haka, tun daga tafiya za ka gane akwai matsala. Mota ɗaya amma mutane sama da 30. Wahalar ba za a iya misaltawa ba. Ya ce, da zarar ka isa Libya, abu na farko da za ka fara fuskanta shine tsana da tsangwama daga 'yan ƙasar. Bakin haure da 'yan cirani a ƙasar kuwa kan zama tamkar matan kulle. Yo daga gida sai aiki. Wasu kuwa har gida ake kama su. Amma duk da haka matasa da dama daga Najeriya na ci gaba da nuna sha'awar zuwa ƙasashen yin aiki. Me ke janyo haka? Neman rayuwa mai kyau da kuma mafarkin shiga Turai ta barauniyar hanya. Wani matashi da ya nemi a sake sunansa ya ce su ne musabbabin wannan kasada. Masu kallo, ya kuke ganin wannan lamari? Gaske ne Libyar kan zama hanyar ceto? Ko dai makarar ce ga yawan matasa da ke fita zuwa cirani? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.